أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ci gaba ne kamar yadda akan kaddarawa kuka sani da kuma ƙara'in na wannan jeri na jawabai ko silsila wadda aka sanya suna a harkar musulunci ta harbi kanta a ƙafa, ko kuma IMN ta harbi kanta a ƙafa. Wannan shine zama na 59. 59 ɗin tana da muhimmanci a wurina, shi adadin alƙalamin 59 ɗin, saboda yana nufin kenan yanzu mun wuce alƙalamin adadin shekaru na a miladiya. Shekaru na a miladiya su ne 58. Kuma wannan zaman da muke yi adadin shi 59. An lura yi. Saboda haka yana da muhimmanci a wurina. Kuma na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya muka kawo wannan adadin na silsila ɗin. Da gaske ne cewa a Janairu ta shekara mai zuwa, wata biyu, yau shida ko? Yau shida. To wata biyu ƙasa kwana ɗaya zan cika shekara 59 a miladiya insha Allah. To amma dai bai kai ba a miladiyance din. 5 ga watan Janairu 2023 insha Allah zan cika shekara 59. To kaga lokacin bai kai ba kenan a miladiya. Akwai documents da muke zuwa mukan nema daga archives na gwamnati ko National Library ko abin da ya kama da wannan. Akwai irin ɗaya daga cikinsu wanda muka tono kuma muka samu copy ɗin shi ta hanya ta shari'a, ta hanya wato kenan ta kanun nake so in ce. Shari'a ba ina nufin shari'a musulunci ba, shari'a ƙasa wadda ta inganta abin da muka yi din. Wannan document ɗin, wato wasiƙa wanda yake circular ce ta gwamnati daga Katsina zuwa the Permanent Secretary, Ministry of Justice, Private Mail Bag 2035, Northern Nigeria, Kaduna. Gwamnatin Najeriya ta Arewa. Wanda wannan wasiƙa ɗin, wannan document ɗin, wannan circular ɗin an ƙirƙire shi ne 11 ga watan Janairu 1964, wanda a cikin shi ake sanar da rasuwar kakanmu Alkali Ahmad Gwadabe, wanda aka ce he died on 4th January 1964. Wannan wasiƙa ce ta gwamnati, an lura, gwamnatin Najeriya ta Arewa, wanda document ne hujja, wanda a cikin wannan document ɗin aka nuna cewa Alkali Ahmad Gwadabe ya rasu 4 ga Janairu 1964. Sannan a ciki sai ana sanar da ababen da dole a yi, matakan da ya kamata a ɗauka a gwamnatance a Najeriya ta Arewa a sakamakon wannan rasuwar a wannan ranar. Kuna bin abin da nake faɗi? Irin wa'annan documents sun muna bibiyan su. Kuna mamaki? Kana yin mamaki? Muna bibiyan wa'annan documents ɗin da wasu ire-irensu ba su da iyaka, saboda gina tarihinmu ba a kan asasin wahami da sauransu ba. Kun gane abin da nake nufi? Shi wannan circular ɗin an rubuta ne kenan kwana 7 cikakku, kwanaki 7 cikakku bayan rasuwar shi, saboda an rubuta ne 11 ga watan Janairu. A kuma a ciki ana sanarwa ne cewa ya rasu 4 ga watan Janairu, ka kwana 7 kenan, 1964. An aika zuwa ga permanent secretary na ma'aikatar shari'a zuwa nan Kaduna, wanda daga ƙarshe lokacin da ake so ake rubuta matakan da ake so a ɗauka da sakamakon wannan rasuwar, sai ya zama na ga an soke perm sec, sai aka sa honorable minister da rubutun hannu. Shi wannan mutumin da ya rubutun hannun, shi ban san shi ba. Kun gane ni? Malam Musa zai so in haska mashi ya ɗauka, amma ba zan yi haka din ba. Abin da ya sa na kawo wannan din da akwai dalilai. Ɗaya na faɗi, ɗaya kuma shine alaƙar shi da ni, saboda ni an haife ni ne kashe garin rasuwar shi. Kun ji me yasa babban dalilin sa na kawo muku wannan kenan. Wato ko da a ce ban da birth certificate, wannan wasiƙa ɗin ta isa ta zama birth certificate ina ko ba ta isa ba? Me yasa? Yes.
Saboda an haife ka ne kashi garin.
Ahsant. Dan uwa kenan. Sunan shi kenan fa officially dan uwa ko? Amma su sun ɗauke ka dan uwan yanzu? Ba su ma san ka ba kila. An haife ni ne kashe garin wannan. Ban ga kakana ba sai hoto. Saboda haka an yi bakin ciki ne aka yi farin ciki. Kun gane me nake nufi? Da aka yi bakin ciki jiya sai aka yi farin ciki yau, amma aka haɗa su tare fa, ba wai ɗaya kawai da ɗaya ba ne. Ko kuma in ce da aka yi bakin ciki yau sai aka yi farin ciki yaushe? Gobe. Shi wannan ɗin shi zan iya haska Malam Musa, shi ne alƙali ɗin. Na ga sun taso suna so su gani. Bai fa ma shi ba professional ba ne Malam Musa, sai na yi awa 1000 kila kafin ya gama ɗauka, kuma kyamara da kawai yake ɗauka. Kun gani? To wannan shine shi. Yanzu wannan kawai duk jinkirin da nake yi na Malam Musa ne da kyamarar shi. An lura, za ka iya samu ai daga wurin Malam Musa. Ka yi sauri, ka riga shi? To shi alkali ne. Muna da irin wayannan wasa'iq ɗin Wanda suke ba sa ɗaukan ƙarya. Kun gane abin da nake nufi? To. Ba na ganin kamar zan ƙara shekara 7 daga yanzu a cikin duniyan nan. Ba fa wani ya gaya man ba. Ba kuma haka kawai nake gani. Ban san dalili ba, amma haka nake gani. Wato abin da nake nufi da ban ganin zan ƙara shekara 7, ba ina nufin wai sai na kai shekara 7 daga yanzu ba. Ina nufin kowane lokaci daga yanzu da nake zaune a nan zuwa shekara 7 nake ganin ba zan wuce ba. Zan iya mutuwa yanzu, zan iya mutuwa kowane lokaci daga yanzu zuwa shekara 7. Duk lokacin da kuka ga na mutu tsakanin waɗannan shekarun guda 7, ba kisan IMN ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Ba wanda ya bani labari fa, hasashe nake yi. Saboda haka idan shekara ta 2030 ta zo ban mutu ba, to zan tuna da wannan ranar, ko ku ba ku tuna ba. Shekara ta 2030 shekara nawa kenan daga yanzu? Bakwai? An lura yi. Kuma mun gode ma Allah akan rayuwa wadda ya bamu, da kuma ɗan kaɗan ɗin da ya bamu iko a kan yi, kuma komi daga gare shi ne. Muna kuma roƙon shi akan ya yi ta ƙara mana daga falaloli da rahamomi da albarkatun shi, ya kuma sa mu cika a masu miƙa wuya ya zuwa gare shi, ya kuma riskar da mu da nagari. فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربي هب لي حكما وألحقني بالصالحين. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعلني لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، ولا تخزني يوم يبعثون، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Bayan wancan, to sai mu dawo ya zuwa ga